Ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta ƙasa, wato NURTW, reshen tsohuwar tashar Haɗeja da ke jihar Jigawa, ta bayyana ziyarar kwamishinan 'yan sanda zuwa masarautar Haɗeja a matsayin wadda ta dace kuma lokacin da ya yi daidai da ake da buƙata.
Jawaban kwamishina ya yi kyau, kuma gaskiya har ga Allah mu dama a nan tashoshi da yawa ba ka samu tsari irin namu ba. Mu muna da kiyaye duk wata doka da ake yi. Wani maganganu da ake na overload da wani direbobi 'yan ganye ko 'yan ƙwaya, mu wallahi ina gaya ma, meeting muke ma a tara jama'a. Idan wani abu kake ma, to za a ware mana kai, za mu baka specification, abinda suke faɗa da Turanci. To ina gaya ma, balle ɗora mutum a sama, kai direban nan tsohuwar taya bai iya ɗora fasinja ma, ba zai iya ma jan motar ba, kuma ya sa wani wai mutum wai aljihu.
Alhaji Rabiu Sani ya ce jawaban na kwamishina sun yi daidai da buƙatar ƙungiyar ta direbobi ta ƙasa, musamman ma a reshen tsohuwar tasha ta Haɗeja, domin kuwa dama sun yi nisa wajen faɗakar da direbobinsu akan overloading da kuma batun yin aljihu da kuma gudun wuce sa'a.
Itace ya kai lodin a kurkura biyu, don tsayar direba mutum 25 lissafa sama. Tayar motarsa ba za ka sayi ta 10,000 ba. Yanzu ina zuwa in garzaya in tafi gun DO Civil Defense, in samu DO, in ce, "DO, akwai matsala. Jiya mun samu babban baƙo, mutumin nan ya zo mana a karamce, kuma ya zo mana da ƙaruwa ta yadda mu zai abin zai ƙara, ko mun ji daɗin zuwan nan nasa, maganganun da ya yi akan overload na mota." To ni wannan ma ya burge ni. Bata harkar tsaro ma da ya kawo maganganu a kansu, duk dai akan mu ne ake yi. Amma wallahi ina gaya ma ya DO ce, to zuwan ka na ji daɗin sa. Abin da nake so da kai yanzu, za mu tattauna da abokan aikina, za mu ɗau mota mu tafi hanyar gari. Duk motar da aka zo a tare ta, a sauke mutanen. Ya ce ka ɗau motar ka tafi. Dama su ba kuɗi suke karɓa ba. In ka matsa ne sun ma wani, to za su kai ka kotu. Wallahi wannan abin da ya min shi ma DO ɗin na ji daɗin sa. Kuma wannan kuma yana mu abin da ya mana, Allah ya sa kamar da alkhairi da ya zo shi ya yabe mu, ya ce ƙungiyar nan taku tana da biyayya. Na ji daɗin duk maganganun da ya yi. Da haka abin da zan ce dai godiya muke. Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, kuma mutane su ji abubuwan da kuma hina dokar da ya yi, kuma mu yi wa 'yan sandan mu biyayya gaba ɗaya kowanne da in ma ka samu outpost suka yi doka, ka bi wannan dokar, domin ba za su saka a hanyar da za ka je ka yi matsala ba. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Shi ma wannan wanda ya tara taron nan, mai martaba sarki da ciyaman ɗin gari, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Shi ma DPO da area commander, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanninmu na union manya da suka ji daɗin wannan abubuwa suka aiko mana, bari mu zo mu yi goyon baya.
Da ya juya kuwa ga gwamnatin jihar Jigawa, ya ce haƙiƙa babu ko shakka gwamnatin ta fa yi ƙoƙari ga ƙungiyar ta NURTW, domin dai tabbas ta tallafa wa ƙungiyar don ta dogara da kanta ta kuma ba wa 'ya'yanta madogara. Ga dai abin da ciyaman ɗin ke faɗi.
Ai alhamdulillah, ka zo layin da nake so. Ai ɗan moɗi gwamna ne. Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, domin mu abin da gwamnati nan take mana, har ga Allah, yanzu kwanan nan fa ina jin wata 8 da ya wuce, ya ɗauki jari ya bamu a ƙungiyar mu mu so motoci, aka so mota 37. Ko dan ni Allah ya ɗora ta ma ibtila'i, ta faɗi ta yi kwandam. Amma dai muna godiya, ita wani kuɗi ana juyawa. Yanzu so muke an tara kuɗin ma za a sake suwa wasu, a nemi direba ne mai hankali. Ba ya ce ba sai ɗan union ba, in ji mai girma gwamna, direba da yake taya bayi da mota, in dai wannan arziki na yaɗuwa, ku kira shi a ofis a bashi mota yana ci gaba da biyan ta, ba sai ɗan union ba. Tsakaninmu da gwamna sai godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Haka kuma ya yi amfani da damar wajen taya mai martaba sarki bikin cika shekaru 120 Da gwagwarmayar da mayaƙan Haɗeja suka yi wajen fatattakar Turawan mulkin mallaka. Ya ce tabbas Mai Martaba Sarki abin a yaba masa ne.
Eh, wannan taro alhamdulillahi, Allah ya ƙara mai martaba lafiya. Tun da nake ma ni ban taɓa ganin an yi irin wannan taro ba. Dan masarautu in sun ga ana irin wannan wurare da yawa yanzu za su yi koyi da irin wannan abin da aka yi na yaƙin da aka yi da Turawa na mulkin mallaka da aka yi shekara 120. To Allah Ubangiji ya kawo mu matsayin har muka ga tunda sannan mu ba a haife mu ba, iyayenmu ma wasu gaskiya ba a haife su ba shekara 120. Kuma Allah ya nuna mana taron aka yi shi aka yi lafiya, taro a gama taro lafiya, a gama taro lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara mai martaba lafiya da hakimai na mai martaba, Allah ya ƙara musu lafiya.
Ya ce wannan taro da Mai Martaba ya kira akwai darussa sosai da 'yan baya za su koya, musamman ma ta fagen tarihi.
To har ga Allah 'yan baya in yanzu ne ma ake ce musu za a dawo da yaƙi, akwai yaran da za su ɗauki kayan yaƙin. Domin ni da in ga tarihin kayan yaƙin har hawaye nake. Turawan nan yanzu ne suka zo neman yaƙi. Wallahi yara da yawa har kuka suke saboda wannan abu da ya ba su sha'awa, tarihin yaƙin wanda aka yi. Wallahi da yawa mutane.
Haka kuma ya buƙaci direbobi da su kasance masu bin doka da oda. Ya ƙara kiransu da su kasance masu bin umarnin gwamnati.
Na tsohuwar Taya gaba ɗaya ma dai na Jigawa. Ina godiya da ma'aikatanmu kamar irin jami'an tsaronmu na hanya suna mana warning akan abubuwa, kuma gaskiya da mu direbobin masu hankali ne. Dan ni ba taɓa mun kamun complaint ɗin wani rainin hankali na direba ko wani guje-guje ko wani ga tuƙi da ganganci ba. To na musu godiya, Allah Ubangiji ya saka musu. Kowa da yake jan mota, Allah Ubangiji ya kiyaye shi. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.